Kan dawo mu san menene amfanin jan tuta ba, amma yanzu mun santa. Duk lokacin da ga Iran ta ɗaga jan tuta, to dole duniya ta razana. Sakamakon wannan abu da ta yi a wannan lokacin ya tabbatar ma da mutane cewa yanzu an san menene amfanin jan tutan nan. Watan tutan ɗaukan fansa kenan, dole duniya ta guje ta. America da ta zugo ƙasashen Middle East, ta gaya musu cewa za ta ba su kariya bayan ta yi amfani da military base ɗinsu ta kai ma Iran hari. Ta yi alkawari za ta ba su kariya, amma daga baya fa ta kasa ba su kariya. Yanzu ma America ta fitar da sanarwa cewa gabaki ɗaya 'yan ƙasanta da suka san cewa suna cikin ƙasashen Middle East, gabaki ɗaya ƙasashen nan kusan guda 10, ta ce fa gabaki ɗaya kowa ya ta kanshi a cikin wannan ƙasan. Da haka kowanne ya fice daga cikin ƙasar nan, ya san inda zai yi ya ɓoye. In ya samu dama ya fice daga ƙasan, in bai samu dama ba kuma ya samu wani wuri da zai ɓoye, kowa ya ta kansa kawai. Abin da ta gaya masu kenan, watan ba za ta iya ba su kariya ba, kuma wannan yanki babu tsaro sakamakon Iran ita kaɗai ta addabe su gaba ɗaya. Tun da Iran ta ɗaga jan tutar nan bayan an kashe Ayatollah Ali Khamenei, tun da Iran ta ɗaga jan tutar nan, to gabaki ɗaya ta rikita duniya gaba ɗaya. Duka gaba ɗaya ƙasashen duniya suka dawo ƙarƙashin Iran. Iran kawai suka zira ma ido suna kallon me Iran take yi. Wannan yasa aka ce ku bar rigima tana kwance, kar ku taso ta. Ku in rigima tana kwance, kar ku taso ta, saboda tashin ta ba ƙaramin fitina ba ne, ba wanda ya san ina za ta tsaya. Kun tsokalo Iran, kuma gashi tana ta dukan ku, kuma kun rasa ya za ku yanzu ku kare ta. Kun rasa ya za ku kare ta. Wannan da ya za America, asaran da Iran ta yi mawa America da Israel, wallahi tallahi ba ƙaramar asara suka yi musu ba. Sun yi asara kala kala wanda ba za su iya fitowa su faɗa ba, saboda akwai dokoki da suka ɗaura. Har da ƙasashen Middle East gaba ɗaya sun sama 'yan ƙasar su doka cewa duk wanda ya ɗauka wani abu, ya ɗauka wayansa ya yi recording ɗin wani bidiyo, ya posting a social media har ta je trending, aka ga wannan bidiyon, to tabbas za a ci shi tara kuma sai ya je prison. Za a ci ka tara kuma za ka je prison. Kawai ka ɗauki bidiyo kai posting, sai dai abin da gwamnatin ƙasan ta yi posting. Idan gwamnatin ƙasar ne ta yi posting, to za ka iya zuwa ka ɗauki posting ɗin da gwamnatin ƙasar ta yi posting, sai ka baka ƙara posting ɗin shi. Amma wai kai ka ɗauki wayan ka tura, ko ka ga wani daban ya yi posting a social media wanda ba official na gwamnati ba, ka ɗauka kai ma kai posting, to za ka je prison. Sakamakon suna ɓoye hare-haren da Iran ta yi musu, suna ɓoye nasara da aka samu a kansu, sai dai su su ɗauka wani posting nasa na gwamnati wanda suka samu, aka ɗan gyaggyara shi, aka mai editing, ko aka yi ƙarya, aka yi irin wani abu, sai su yaɗa, ko kuma su ɗauko irin nasarar da suka samu akan Iran ko wani abu sai su yaɗa, amma su ba sa so a yaɗa nasu. Sai dai fa idan gwamnatin Iran ne ta ɗauko, ko irin sai Al Jazeera da su, sai dai in su suka ɗauko. Duk wani abu da kuka gani, in ba gidajen rediyo da gidan TV suka ɗauko suka yaɗa ba, na Al Jazeera da sauransu da sauran kafafen gidan TV da sauransu na duniya, in ba su ba, duk na ƙarya suke yaɗawa. Saboda nasarar da Iran ta samu akan mutanen, har abada ba su tunanin wata ƙasa za ta iya samun irin wannan nasara akan su. Wai kuna da labarin cewa ƙasan Iran ta kai hare-hare akan wannan babban jirgin ruwan ƙasar America, wato Abraham Lincoln, wanda yake tsakiyar tekun nan, wanda yake jigilan wannan jiragen sama na yaƙi da sauransu, wanda yake ɗauke da tarin sojoji na fitan hankali na yaƙi? Shekaran jiya da aka fara wannan yaƙi, ƙasar Iran ta kai hare-hare akan wannan jirgin. America ta ce ai ƙasan Iran ta harbo rocket rocket, amma ba su kusa ba da wannan jirgin ba. Aka bubbuge wannan hararen da ƙasar Iran ta kawo ma wannan jirgin. Bayan ta yi wannan magana, sai Iran ta ce, "Okay, to bari mu gwada muku, ai akwai sabbin makamai." Iran kawai ta canza makamai, ta ƙara aika mata da wasu makamai. Wurin missile guda huɗu suka dira suka daka wannan jirgin. Yanzu haka wannan jirgin, ina mai tabbata muku, jirgin ne yana ƙasan teku. Wannan jirgin ba zai taɓa tsira ba, irin dukan da ƙasan Iran ta ma wannan jirgin. Banda jiragen sama da suke kan wannan jirgin, akwai fighter jet da wannan jirgin ya ɗibo su da bala'in yawa. Banda wannan, banda tarin makamai da wannan jirgin ya ɗibo shi. Dama wannan jirgin amfaninsa, an zo da shi tsakiyar teku na aje shi kusa da ƙasan Iran. Daga nan gurin jiragen sama na ƙasan America, watan fighter jet ɗinta, nan za su dinga zuwa suna ɗiban makamai, suna shan mai, sai su ƙara tashi su je su kai hari cikin ƙasan Iran, sai su ƙara dawowa kai, su ƙara loda makamai, su ƙara koma. Aikin wannan jirgin kenan. Dama shi makamai ke ɗiba da sojoji. An kai hari akan wasu sojojin ƙasar America a can, idan an kwaso su za a iya kawo su kan wannan jirgin, a zo a yi treatment ɗinsu, a ƙara ɗiban wasu sojoji a nan gurin, a ƙara turawa. Amfanin wannan jirgin kenan. Iran da ta fahimta cewa wannan jirgin zai mata illa, kamata ya ta fara nutsar da wannan jirgin tukunna, saboda duk makaman da America ta ɗibo a cikin wannan jirgin da sojoji da reserve ɗinta da ta tara a kai, idan ta nutsar da su, kun ga ta yi asarar su kenan.
Sai Iran ta mai da hankali kan wannan jirgin. Dama kwanaki ta gaya ma ƙasar Amerika cewa fa ba wannan jirgin bane da tarin makaman da ya ɗiba ba su bane abin tsoro. Makaman da Iran za ta yi amfani da shi domin ta nutsar da wannan jirgin shine abin tsoro. To Iran da ta cika alƙawarinta dan ta farmaka wannan jirgin, kuma wannan jirgin yanzu haka yana ci da wuta. Ina mai tabbata muku, tun jiya aka yi wannan harin. Ina mai tabbata muku, by now wannan jirgi ko ya nutse cikin ruwa ko yana kan nutsewa cikin ruwa a yanzu haka, don wannan jirgin ba zai sha ba. Babban jirgin da Amerika take alfahari da shi kenan. Wallahi tallahi, Iran ikon Allah ne. Watakan ƙasashen Larabawa nan da dukkan alamu suna gab da dakatar da Amerika da amfani da military base ɗinsu. Suna gab, sakamakon sun fara fitowa gidajen TV suna kuka, suna ihu, suna cewa Amerika ta yi alkawarin za ta kare su kuma ta ƙi kare su. Amerika ta mai da hankali akan ƙasar Isra'ila. Amerika ta bari Iran tana ta lugudan wuta akan ƙasashen su. Amerika ta kwashe air defense system ita ta yi ta miƙa ma ƙasar Isra'ila, ta mai da hankali ita ƙasar Isra'ila makaman ba a bari ma su ka a cikin ƙasar su a cika kaɓe su. Su kuma an ƙyale su da su da iyawansu da su da ƙwarewansu da su da sojojinsu su kare kansu da kansu, kuma sun kasa. Wannan lokacin da Donald Trump ya fito ya karyata, ya ce a'a, ya yi alkawari zai kare kowanne daga cikinsu, don haka su dakatar da wannan abu da suke tunanin cewa wai Amerika ta fifita ƙasar Isra'ila a kansu. Watan Amerika ta yi buruz da su, ta ƙyale su, ana ta kashe su, ana ta musu ɓanna, amma kuma sun ƙi kulawa da su. Ita kuma ƙasar Saudi Arabia ta ce tun a lokacin da aka kawo mata hari akan matatan manta, ta dinga ma Amerika magana, Amerika amma ta yi buruz da ita, Amerika ba tanka ta ba har aka lalata wannan matatan mai din nata. Amerika ba ta ce komai ba. Sanadiyar wannan rikicin fa ya sa farashin mai, farashin fetur ya yi hawan goron zabi gaba ɗaya a duniya sakamakon wannan yaƙin da ake. Kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Iran ta kai hari wannan refinery din na ƙasar Saudi Arabia. Kuma ƙasar Saudi Arabia ba za ta samu enough mai din da za ta yi amfani da shi a ƙasar ta har ta ɗauka ta ba ma ƙasar America da ƙasar Isra'ila ba. Wannan shine dabaran da ya sa Iran ta kai hari wancan refinery din, ba don wani abu ba, saboda abin ya ƙara affected din ƙasar America da ƙasar Isra'ila. Wannan dai ya sa yanzu sun fito suna kuka, ba Saudi Arabia ba, ba ƙasar Dubai ba, duka gaba ɗayan su yanzu kuka suke sakamakon America ta juya musu baya a wannan lokacin. Dama an gaya muku ai za su jawo muku bala'i a cikin ƙasan ku ne kuma su su zille. Su a inda cikin ƙasan su lafiya kalau, ba wani abu da suke fuskanta cikin ƙasan su. Ba wani hari ko ɗaya da ya shiga cikin ƙasar America, sai dai military base ɗin su wanda yake cikin ƙasashen ku. Ƙarshe ƙasashen ku suke an lugudan wuta, ita babu ruwanta. America ba ta taɓa yadda a zo a yi yaƙi a cikin ƙasanta ba sai dai ƙasashen wasu. Shi yasa ta yi amfani da ƙasashen ku domin ta gwada, kamar da ta ma Ukraine. Yanzu ta tabbatar muku kenan da ta ma Ukraine haka ta muku, kuka juya ma ƴan uwanku baya, kuka je ku goyi ƙasar America. Gashi yanzu kun ji wuta, kuma ba ruwanta, ta koma tana kare ƴan uwarta Bayahudiya. Daidai ke. Wata kan ƙasar Spain ta shafa ma kanta lafiya. Amma an ce idan ka ga gemu ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa ma naka ruwa. Watan ƙasar Spain ta ga yadda Iran ta haukace take dukan Turawan nan, ta ga yadda Iran ta haukace take dukan ƴan uwanta Larabawa. Watan Iran ta tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ƴan uwanta Larabawa ma ta luguje su, balantana ku. Nan da nan Spain ta shafa ma kanta lafiya, ta hana America. America ta nemi ta amfani a military base ɗin ƙasar Spain wurin farmakan ƙasar Iran, amma Spain ta hana ta. Spain ta ce ba za ta bata military base ɗinta ta yi amfani da shi ba wurin farmakan ƙasar Iran, saboda ita ba ta yi shirin yaƙi ba, ba ta yi shirin wani ya kawo mata hari cikin ƙasanta ba. Ta ce America da ta tsokano wannan rigima ta je can ta ƙarata da ita da rigimanta da kanta da ita da ƙasar Isra'ila, amma ƙasar Spain babu ruwanta a cikin wannan rigima ko ba ta sa kanta ba har abada. Wannan ya ce na ce ban taɓa gani ƙasa mai basira da ƙwaƙwalwa mai hangen nesa da tunani kamar ƙasar Spain ba. Watakan ƙasar Spain ta yi amfani da ƙwaƙwalwanta, ta ce babu yadda za a yi rigiman wasu ya zo ya shafe ni, bayan da za a yi wasu na faɗa in zo in sa kaina ni a zo a kawo min hare-hare a cikin ƙasa na bayan abin bai shafe ni ba. Watan Spain dai ta nuna ma duniya cewa ta san me take, ita kaɗai ne ƙasa mai ƙwaƙwalwa yanzu haka. Ta ƙi goyon bayan ƙasa America, amma Ingila ba, America na tambaya ta bata, kuma bayan ta ba ma America, tun kafin America ta fara amfani da military base ɗin ƙasan Iran ta fara lugudan wuta a ƙasan.